Muslim malaika cewa an Huzaifa bin al-Yaman radiyallahu anhuma, daga Huzaifa ɗan Yaman Allah ya ƙara masa yadda, ya ce manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce yanamu ar-rajulu an-nawma fatuqbalu al-amanatu min qalbi. Yanamu ar-rajulu an-nawma, wani mutum wato zai yi bacci, wani ɗan bacci guda haka. A wannan baccin da ya yi, fatuqbadul amanatu min qalbihi, sai a cire wato a ɗauke amana daga zuciyarsa. Yanamun rajulun nauma ɗin nan malamai suka ce wato a ƙarshen zamani, a farkon lokaci akwai amana, amma idan duniya ta je gaba ta yi ƙarshe, to mutum zai yi bacci, wato sai a cire amana daga zuciyarsa. Fa yadhallu atharuha mithla athar alwaqt, sai gurbin wato wannan amana ya kasance a zuciyarsa kamar wato gurbin wani ɗigo haka. Alwaqt shine wani abu ne wanda yake launi guda, amma ga wani ɗigo wanda ba kalan shi ba ne. Wasu ma suna kwatanta kamar mutum ya ajiye ƙwarya ne a ƙasa ya ɗauke, kaga gurbin za a gani haka zai nuna alama. To haka idan aka cire amanar, gashi babu amana a zuciyar, amma ga gurbin alamar inda aka ɗauke amana. Thumma yanamu nauma, sannan kuma yayi bacci, wani ɗan bacci haka. Sannan a wannan baccin nasa kuma fatuqbadu, a sake ɗaukan amana, wannan ɗan gurbin amanar da ya rage dan shi danshinsa ɗin ma sai shi ma a ɗauke. Fa yabqa fiha atharuha, sai ya zamanto gurbin inda aka cire wannan wato alamar amanar ma ta kasance mithlal majli, wato kamar majl shine kamar kanta. Mutum idan ya yi aiki kamar manomi ya yi noma, ko mace idan ta yi sulfe da makamanta, za a ga hannun ya yi kanta saboda wannan aikin da ya yi. Wannan mijil ɗin ko kuma dai ko ruwa ne irin kamar mutum ne ya taɓa garwashe, kamar ka tafiyar da garwashe a bayanka ko wuta ya zubo a jikin mutum, ai zai yi ruwa, zai kumbura ya yi ruwa a ciki. Shi ne yake cewa mithlal majli, sai ce ka jamrin da kharajtahu ala rijlik, kamar garwashe ne da ka tafiyar da shi akan wato kafanka. Idan ka tafiyar da garwashe, inda garwashen nan ya taba duka, in bai kwele ba zai yi alama na cewa wannan wurin wuta ya taba shi. To a wannan sai ya zamanto da wato abin da ya faru na jan abin nan garwashen nan, sai ya zo wurin ya zamanto wato fanafita, sai ya yi tudu ya kumbura saboda wannan garwashen. Fatarahu munbathira, zaka gan shi yana nan kumbure ya tashi, amma laysa fihi shay'un, babu komai a ciki in ban da ruwa, ruwan kuma ba mai amfani ba. Shine laysa fihi shay'un, wanda suka ce laysa fihi shay'un illa al-ma' al-fasid, sai dai ruwan da bai da amfani. Shi abin da bai da amfani shi ma kamar babun ne. To wannan yadda ake ɗauke amana kenan wato daga zakatan bayi. Idan aka yi haka me zai faru? Fa yusbihu an-nasu yatabaya'un, sai mutane su kasance suna cinikayya tsakaninsu. Fala takadu wato tajidu ahadan, ba za ka taɓa samun wani ba, ko kuma zai yi wuya ka samu wani mutum wanda yake yu'addil amanata, da zai ba da amana. Za ga mutane suna cinikayya ana hayya hayya, amma wane ne zai riƙe amana ya ba da ita kamar yadda ta dace? To sai ka rasa wannan. Fa yuqalu, har azo ana cewa inna fi bani fulan rajulan aminan, ai cikin kabila kaza ko cikin mutanen anguwa kaza ai akwai wani mutum amintacce, saboda ƙarancin amintattun mutane.
Za a nuna wata unguwa, wata ƙabila, za a ce ai wane yana da riƙon amana, sai zama shine kaɗai a cikin mutane. Kuma wa yuqalu lirrajuli, kuma za a ce da mutum, ba wannan shi amin din ake magana ba, kuma ga wani mutum shi kuma za a zo a ce wannan mutumin ma a aqalahu, kai wane kam yana da hankali. Ma a aqalahu siga ce ta mamaki, wato me ya fi shi hankali, kamar haka, wato za a yaba masa wajen hankali. Ana cewa wa ma adrafahu, kai wannan me ya kai shi kyawu. Adrafahu mutum ne wanda yake da kyawun halitta kuma yana da harshe na iya magana, za a gan shi mutum ne fasihi, mutum ne mai kammalallen halitta. Wa ma ajladahu, kai wannan mutumin ai yana da ƙarfi sosai. Ana yaba masa ta wajen hankali, ta wajen iya magana da kyawun halitta da kuma ƙarfi. Amma kuma wa ma fi qalbihi mithqala habbati khardalin min al-iman, babu a zuciyarsa daidai da ƙwayar komayya na imani. Saboda mai ɗaukewan imani, za gan shi yana sallah, yana azumi, yana mu'amala, yana in ka gan shi in aure ne za ka so cikin mutane za ka ga shi za ka so ka baiwa ‘yarka, ko kuma in shawara ce kana gani in shi ne ya baka shawara shi ne abin ɗaukawa, in abota shi ka ya dace ka kai abota da shi. Amma babu imani daidai da koyar komayya a zuciyarsa, saboda an riga an ɗauke imanin a baccinsa na farko, an sake ɗauke raguwan ma gurbin ma a baccinsa na biyu, sai zama babu imani. To wannan hadisin a farkonsa Annabi sallallahu alaihi wasallam yana nuna cewa Allah ya saukar da imani a cikin wato zukatan bayi, sannan ya saukar da Alkur'ani ya zo ya tabbatar da abin da wato Allah Maɗaukaki ya saukar a zukatan mutane a farkon halittar da ya yi musu. Ayoyi da hadisai suka ƙarfafa wannan na cewa a yi riƙon amana, inna Allah ya amurkum an tu'addu al-amanati ila ahliha, da su inna aradna al-amanata ala as-samawati wal ardi wal jibali fa abaina an yahmilnaha wa ashfaqna minha, kamar faɗin Allah subhanahu ya ayyuhalladhina amanu la takhunu Allah war rasula wa takhunu amanatikum wa antum ta'lamun. Wa'annan duka ayoyi da suke nuna wajibcin kiyaye amana da nisantancin amana. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce addil amanata ila man i'tamanak wala takhun man khanak. Ka ba da amana ga wanda ya baka ajiya, kar ka ha'inci wanda ya ha'ince ka. To duk wannan ayoyi da hadisi ko hadisai duk suna tabbatar da wannan. To sai sahabbai suka yadda suka riƙe, aka kiyaye wannan amana. Amma yau da gobe akon a tashi sai mutum ya yi bacci a ɗauke imani a zuciyarsa. To malamai suna fassara wannan hadisin ɗauke imani a zuciyar mutum shikenan kawai kana da imani lafiya kalau sai a ɗauke imani. Suka ce a'a, ai idan mutum yana tare da wasu mutane ɓatattu ko yana da wasu ɗabi'u mara kyawu shi kansa ɗin, wannan su ne dalilai da za su sa imani ya dinga gushewa. Ba haka kawai ba ne kana da ibada, kana da imani, kana da iltizami, a ce kuma an cire an raba ka da wannan amana lokaci ɗaya ka canza, aka ce wannan ba zai yi ba. Amma yayin da ka zauna da mutane masu cin amana, ka yana da wasu ɗabi'u mara kyawu, yawan zunubi zai kawo musiba ga mutum wajen samun karanci na ibada. To a irin wannan sai ka ga an ɗauke amanar a zukatan mutane, ko kuma waɗanda an san su da amanar su dinga mutuwa, sai waɗanda suke maye gurbin su zamanto ba masu amana ba ne, kamar yadda Allah Maɗaukaki ya nuni cewa game da waɗanda suka bar hanyarsa, ya ce cewa falamma zagu azaga Allahu qulubahum, yayin da suka karkata suka bar hanya sai Allah ya karkatar da zukatansu. Kamar haka idan mutum yana da zunubai da yawa sai su toshe masa tafarkin bin Allah, ya zamanto ya rasa waɗannan hanyoyi. To Allah muke roka ya ba mu ikon kiyaye amana, sannan kuma ya kiyaye mu daga ha'intan waɗanda suke ba mu amana, ko kuma in mun ba da amanan ma Allah ya kiyaye daga ha'incin. Kamar yadda za ka yi addu'a Allah ya kare ka daga ha'inci, kuma wanda kai ka yadda ka bashi kare ha'inta. Yau idan muka duba abun ba kyawu, duk da yawa za ka ga mutum ka amince masa, Kana ganin ka taimaka masa ne sai kaga ya sa ka kunya, ko kuma kana ganin ka zo ka ce gashi ka ajiye mun anjima in ka zo ya zama babu abin, kamar yadda Allah ke ba mu labari subhanahu akan Yahudawa ko da ke cewa wa min ahli alkitabi man in ta'amanu bi qintarin yu'addi ilayka wa minhum man in ta'amanu bi dinarin la yu'addihi ilayka illa ma dumta alayhi qa'ima. Cikin ahli alkitabi akwai wanda in ka bashi dukiya mai yawa ajiya zai mayar maka. Cikin su kuma akwai wanda in ka bashi dinari guda to zai ha'inta, sai dai in kana tsaye akan shi ka bashi kuma can kace ba ni abin da na baka, to tunda ba ku rabu ba zai iya baka. Amma in ba haka ba kana tafiya ka dawo sai kaga abu ya canza. Allah ya gyara halayenmu. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.